الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masauraranmu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'a addinin Musulunci, shirye-shiryen da muke gabatar da su a gidan tibin Wisal Hausa TV mai albarka. Idan ba a manta ba, a darasin da suka gabata mun faro bayani akan sauƙi a cikin addinin Musulunci, inda muka kawo wasu daga cikin ƙa'idojin addinin Musulunci waɗanda suke nuna sauƙin da addinin Musulunci ya ƙunsa, inda muka yi bayani cewa daga cikin waɗannan ƙa'idojin akwai ƙa'ida da take cewa duk lokacin da ibadoji guda biyu suka haɗu kuma waɗannan ibadojin ya zama jinsinsu ɗaya ne, to ya halatta a yi ibada guda ɗaya ta wakilci guda biyu, matuƙar jinsinsu ɗaya ne kuma maƙasudinsu ɗaya ne. Mun kawo misali akan cewa mutumin da ya jinkirta ɗawafin hajji bai yi shi ba har ya zama cewa ya zo tafiya, to ya halatta ya yi ɗawafin hajji haɗe da niyyar ɗawafin bankwana, ya yi guda ɗaya kuma ya isan masa. Daga cikin abin da muka faɗa shine mun faɗi cewa idan mutum ya zama cewa ya shigo masallaci bayan an kira sallah azahar, to ya halatta ya yi nafila da niyyar nafilar sallah azahar sannan kuma nafilar gaisuwar masallaci. Wannan yana daga cikin abubuwa muhimmai da suke nuna mana girman wannan ƙa'ida. Mun yi bayani akan ƙa'idar ad-darurat tubihul mahdhurat, inda muka ce wannan ƙa'ida tana nuna cewa dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, to ya halatta a aikata idan ya zama cewa mutum ya shiga cikin larura wacce take tabbatacciya, sannan kuma wannan haramun ɗin ya zama darajarsa ba ta kai a darajar larura ba. Sannan mun kawo misalai da yawa, mutumin da yake cikin bai samu damar da zai ajiye kuɗinsa a bankin Musulunci ba, ya halatta ya ajiye kuɗinsa a bankin da yake ta'amuli da riba. Mun yi bayani akan ka'idar al-ikrahu yusqitu athara tasarruf qawlan kana aw fi'lan, ma'ana duk lokacin da aka takura wa mutum, to wannan takurawar tana sarayar da hukuncin da aka takura masa akai, in dai yana da alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma yana da alaƙa da bawa, to a nan gurin za a sarayar masa da zunubi. Amma idan yana da alaƙa da bawa, to zai biya shi abin da ya lalata masa. Daga cikin misalai mun ce mutumin da aka takura masa ya saki matarsa bata saku ba, mutumin da aka takura masa ya yi cinikayya, to wannan cinikin bai inganta ba. Yau kuma insha Allahu ta'ala za mu bayani akan wata ka'ida wacce take da matuƙar muhimmanci. Wannan ka'idar tana cewa al-aslu fil ashiya al-ibaha, al-aslu fil ashiya al-ibaha, ma'ana dukkan wani abu wanda mutane suke tafiyar da shi a al'adunsu na yau da kullum, to in dai ba a samu wani dalili wanda ya haramta shi ba, to asali shine halal ne. Dukkan wani hukunci, dukkan wata mu'amala da mutane suke yi yau da kullum, to in dai ba a samu wani dalili wanda ya haramta shi ba, to wannan abin halal ne. Wannan shine ma'anar wannan ƙa'idar. Wannan ƙa'ida tana daga cikin ƙa'idoji muhimmai a cikin addinin Musulunci, kuma wannan ƙa'idar tana da misalai masu ɗimbin yawa a cikin addinin Musulunci. Tana daga cikin kuma ƙa'idoji waɗanda suka shiga cikin al'adun mutane da kuma al'amuransu na yau da kullum, kuma mutane suke buƙatar su domin samun sauƙi a rayuwarsu ta yau da kullum. Daga cikin misalan wannan ƙa'idar shine dukkan wata dabba Wacce ba a samu wani dalili wanda ya haramta ta ba, to wannan dabbar ya halatta a ci. Duk wata dabba da babu nassi na hadisi ko aya a karan kansa wanda ya haramta shi, to ya halatta a ci. Sannan dukkan wani abinci ko kuma wani tsiro daga cikin tsirrai waɗanda suke a duniya, in dai ba a samu wani dalili wanda ya haramta a ci ba, to wannan abin halal ne kuma ya halatta a yi amfani da shi. Hakanan dukkan wasu sana'o'i, dukkan wasu ƙere-ƙere, dukkan wasu abubuwa waɗanda za a sana'anta kamar kwamfuta da sauransu, to in dai ba a samu wani dalili wanda ya haramta su ba, to wannan yana nuna cewa ya halatta a yi amfani da su. Tufa da mutane suke sawa, duk wani nau'i na tufa wanda mutane suke sawa, to in dai ba a samu wani dalili wanda ya haramta ba, to ya halatta su sanya wannan tufa. Ya halatta su sanya wannan tufa saboda al'aslu fil ashiya al'ibaha. Ma'ana dukkan wasu al'amura na al'adu na yau da kullum na mutane, to in ba a samu wani dalili wanda ya haramta su ba, to sun halatta. Nau'uka na cinikayya, duk wani ciniki wanda Allah Subhanahu wa ta'ala bai haramta shi ba ko kuma manzansa bai haramta shi ba, to shi ma wannan ya halatta mutane su ci gaba da cinikayya da shi matuƙar ba a samu dalilin da ya haramta ba. Wannan ƙa'ida tana daga cikin ƙa'idoji waɗanda suke nuna mana sauƙin addinin Musulunci, ta yadda addinin Musulunci ya yalwata wa mutane abin da yake da alaƙa da al'amuransu na yau da kullum, ta yadda addinin Musulunci ya yi ƙoƙari wajen ba wa mutane dama su samu yalwa a cikin rayuwarsu. Wannan ƙa'ida tana da mahimmanci, kuma wannan ƙa'ida tana nuna mana sauƙin addinin Musulunci, tana kuma nuna mana irin yadda addinin Musulunci bai yi nufin ya takura wa mutane ko kuma ya uzura musu a al'amuransu na yau da kullum ba. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani, huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Ma'ana Allah Maɗaukakin Sarki shine wanda ya halitta muku abin da yake cikin ƙasa gaba ɗaya. Kaga wannan sai yake nuna cewa dukkan wani abu da yake cikin ƙasa to an halicce shi ne saboda mutane su yi amfani da shi. Da haka duk wani abu da ba a samu wani dalili wanda yake nuna haramcin amfani da shi ba, to ya halatta a yi aiki da shi. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin wata ayar, Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li'ibadihi wat-tayyibati minar rizq. Ka tambaye su wane ne ya haramta ƙawa wacce Allah Subhanahu wa ta'ala ya fitar wa bayinsa. Hakanan wane ne ya haramta abubuwa daɗaɗa na arziki? Saboda haka duk wani abu da ka gani na arziki mai amfani, kamar yadda wannan aya take nuni, to ya halatta a yi aiki da shi matuƙar ba a samu wani dalili wanda yake nuna haramcinsa ba. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Suratul Ma'ida, al-yawma uhilla lakum at-tayyibat, al-yawma uhilla lakum at-tayyibat. Ma'ana a yau an halatta muku dukkan abin da yake mai daɗi, dukkan abin da yake mai mahimmanci, dukkan abin da yake za ku amfana da shi, za ku ji daɗin rayuwa da shi. Kaga wannan yake nuna mana cewa dukkan wani abu wannan ba mu samu wani dalili wanda ya haramta shi ba, kuma wannan abun babu cuta a cikinsa, to wannan yana nuna cewa wannan abun ya halatta. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar da kuma dalilai waɗanda suke tabbatar da ita shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa alhalalu ma ahallallah, halal shine abin da Allah ya halatta a littafinsa, wal haramu ma harrama Allahu fi kitabihi, haram shine dukkan abin da Allah ya haramta a cikin littafinsa, wa ma sakata anhu fa huwa afwan, dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shiru akan shi to ya yi afuwa.
A wata ruwaya kuma wa ma sakata anhu fa huwa mimma ufiya anhu. Ma'ana dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shiru a kansa, to wannan yana nuna cewa ya yi muku afuwa. A wata riwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ya wajabta muku wasu farillai, saboda haka kada ku wannan ɗinsu, ku yi ƙoƙari wajen tsayar da su. Ya hana ku wasu abubuwa, kada ku keta su. Sai ya ce sannan ya yi shiru a kan wasu abubuwa ba tare da ya manta ba, ba don ya manta ba, ya yi shiru saboda ya tausaya muku, don haka kada ku yi bincike a kansu. Saboda haka wannan hadisin sai yake nuna mana cewa dukkan wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala bai yi magana akan haramcinsa ba, hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi magana akan haramcinsa ba, to wannan yana nuna cewa wannan abin ya halatta. Saboda haka yanzu dukkan wani nau'i na kaya idan ka gan shi ya halatta ka ɗauka ka sa ba tare da ka tambayi halaccinsa ko rashin halaccinsa ba. Dukkan wani takalmi in dai baka san wani dalili wanda ya haramta shi ba, to ya halatta ka yi amfani da shi. Kamar yadda kaya ma in dai baka san wani dalili wanda ya haramta shi ba, ya halatta ka yi amfani da shi. Kayan abinci da kuma kayan itatuwa, shi ma dukkan wani abu da baka san wani dalili wanda ya haramta cinsa ba, to ya halatta ka yi amfani da shi, saboda al'aslu fil ashiya al'ibaha. Ma'ana dukkan wasu abubuwa to asali a cikinsu shine halacci, ma'ana ya halatta ka yi amfani da su. A wannan ƙa'ida tana nuna mana sauƙin addinin musulunci, tana nuna mana cewa addinin musulunci ya zo domin ya yalwata wa bayi. Ɗai, wasu da yawa suna haɗa abubuwan da suke a ware. Ma'ana yanzu idan mutum ya zo zai yi maulidi ko kuma zai yi wasu abubuwan, sai ya ce maka to ai su ma babu wani dalili wanda ya haramta, saboda haka ya halatta a yi maulidi. Akwai bambanci tsakanin al'ada da kuma ibada. Duk abin da yake ibada ne to al'aslu fiha shine at-tahrim, ko kuma al'aslu fiha shine at-tawqif. Ma'ana bai halatta mutum ya aikata wata ibada ba, dole sai ya samu wani dalili wanda yake umarni da ita. Amma dukkan abin da yake al'ada ne, shi kuma al'ada abin da ake nufi da shi shine dukkan abin da maslaharsa mafi yawa ta duniya ce, kamar cinikayya, kamar sa kaya da sauransu. To duk abin da yake al'ada ne, in dai ba a samu wani dalili wanda yake haramta shi ba, to ya halatta mutum ya aikata. Saboda haka yanzu mutum idan ya zo ya yi maulidi, za mu ce masa maulidi ibada ne. In ya ce meye dalili, sai mu ce saboda lokacin da kake maulidi kana fatan samun lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka tunda kana fatan samun lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wannan sai yake nuna cewa maulidi ibada ne. Ita kuma ibada baya halatta mutum ya aikata ibada dole sai an samu dalili. Saboda haka duk abin da yake ibada ne to bai halatta mutum ya aikata ba sai idan ya zama cewa ya samu dalili wanda ya umarni da hakan. Duk abin da yake al'ada ne to ya halatta mutum ya yi shi matuƙar bai samu dalili wanda ya haramta shi ba. Yanzu misali idan mutum ya ce maka to yanzu jirgin da ake hawa a je Saudiya, ai shi ma ya zama bid'a kenan, tunda shi ma ba wani dalili da ya halatta shi. Sai mu ce maka jirgin da ake hawa a je Saudiya shi ma yana daga cikin al'ada. Saboda me? Saboda asali ba wai an yi shi ba ne domin a hau a je Saudiya, an yi shi ne domin mutane su yi amfani da shi wajen bukatunsu na yau da kullum. Daga baya kuma musulmai sai suka ga za su iya amfana da shi wajen al'amuransu na yau da kullum. Saboda haka duk abin da yake al'ada ne to bid'a ba ta shiga cikinsa. Duk abin da yake ibada ne to bai halatta a yi shi ba dole sai da dalili. Saboda haka Abin da ake nufi da ibada shine duk abin da babban dalilin da yasa ake yin sa shine samun lada a lahira. Abin da ake nufi da al'ada shine duk abin da babban dalilin da yasa ake yin sa shine a samu jin daɗi a duniya. Don haka idan ka kalli sa kaya da shiga mota da shiga jirgin sama, duka waɗannan abubuwan za ka ga maslahohi ne na duniya suka sa aka yi su. In ma akwai maslahar lahira to 'yar kaɗan ce, ko kuma ba don ita a karan kanta aka yi wannan abun ba, daga baya aka ga za a iya amfana da wannan abun wajen maslahar lahira. Ita kuma ibada ita ce dukkan abin da babban dalilin da ya sa ake yin sa shine samun lada a lahira. Don haka yanzu idan mutum ya yi maulidi ko ya yi wani abun, to kaga za mu ce ya aikata bid'a saboda ba shi da dalili, saboda maulidi ana yin sa ne da nufin ibada. Amma yanzu sa kaya da sa takalmi da shiga mota, wannan idan ka kalla za mu iya ce maka al'ada ne, saboda a asalinsu an yi ne domin maslahohi na duniya. Don haka yana daga cikin kuskure wanda zai zo ya ce maka hatta jin rediyo shi ma bid'a ne, saboda babu shi a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan yana daga cikin kurakurai kuma yana daga cikin ƙarancin ilimin addini. A taƙaice, a cikin wannan darasi mai albarka mun yi bayani akan cewa al'aslu fil ashiya al'ibaha. Al'aslu fil ashiya al'ibaha, mana dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta wa mutane a duniya, to in dai ba a samu wani dalili wanda ya haramta amfani da shi ba, to wannan yana nuna cewa wannan abin ya halatta a yi amfani da shi. Don haka mun kawo cewa suturan da mutane suke sawa ya halatta a yi amfani da su, tunda ba mu samu wani abu wanda yake nuna cewa a haramun ba ne. Amma duk sutura ko yadi ko abin da ake sawa, idan muka samu dalilin da yake nuna haramun ne, to bai halatta mu sa ba, kamar alhariri. Kaga alhariri mun samu dalilai waɗanda suke nuna cewa alhariri haramun ne amfani da shi, don haka sai ya zama bai halatta mutum ya sa ba. Hakanan duk wani nau'i na abinci in dai baya cutarwa, in ba mu samu wani dalili wanda yake nuna haramcinsa ba, to shi ma ya halatta mu yi amfani da shi. Hakanan duk wata sana'a da mutum zai iya yi ya samu a kuɗi ko kuma ya samu wani abu wanda zai amfane shi a duniya, to in dai ba mu samu wani dalili wanda yake nuna cewa wannan sana'ar haramun ba ce, to nan ma sai mu ce ya halatta mutum ya aikata domin ya samu al'amuransa na yau da kullum. Ƙa'ida ta gaba daga cikin ƙa'idoji waɗanda suke nuna mana sauƙin da addinin Musulunci ya ƙunsa ita ce ƙa'idar da take cewa alhawa'ijul asliyati lil insan la tu'addu malan fadilan. Alhawa'ijul asliyati lil insan la tu'addu malan fadilan. Ma'ana duk mutumin da ya mallaki iya abin da yake na buƙatunsa na yau da kullum, to wannan ba zai hana shi ya ci zakka ba, sannan kuma ba zai hana shi ya anshi sadaka ba. Mana duk mutumin da ba shi da wata dukiya rara, to ya halatta a gare shi a bashi zakka, sannan ya halatta a gare shi a bashi sadaka. Wannan shine ma'anar wannan ƙa'idar. Saboda haka duk mutumin da yake da kuɗi waɗanda ba su wuce buƙatun yau da kullum ba, ya halatta a bashi zakka, ya halatta a bashi sadaka, kuma aikin hajji bai wajaba a gare shi ba. Wannan ƙa'idar malamai sun kafa mata hujjoji da dama. Daga cikin hujjojin da malamai suka kafa mata hujja da shi shine Allah Maɗaukakin Sarki da yake cewa a cikin Alƙur'ani, amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahr. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa amma jirgin ruwan nan da ka gani, to na miskinai ne waɗanda suka kasance suna yin aiki a cikin kogi. Mana lokacin da Khidir yake ba wa Annabi Musa labarin jirgin ruwan da ya karya wani allo daga cikin allunansa, sai yake ce masa wannan jirgin ruwan na wasu miskinai ne. Mahallin shahid a nan gurin shine suna da jirgin ruwa, amma kuma An kira su da miskinai. Kaga kuma miskinai suna daga cikin waɗanda suka halatta su anshi zakka. Da haka wannan sai yake nuna cewa duk mutumin da kuɗi ko dukiyar da ya mallaka bata wuce buƙatunsa na yau da kullum ba, to ya halatta ya ci zakka, sannan kuma aikin hajji bai wajaba a gare shi ba. Aikin hajji yana wajaba ne idan mutum ya samu kuɗi ko kuma ya samu wani abu wanda ya rage bayan buƙatunsa na yau da kullum. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani, wa yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambayar ka me za su ciyar. Sai Allah ya ce qulil afwa, ka ce musu shine abin da ya ragu na buƙatunsu na yau da kullum. Saboda haka hatta ciyarwa da sadaka bata wajaba a gare ka ba idan kana cikin buƙata. Za ka ciyar ne da ragowar abin da ya wanzu na kuɗinka ko kuma dukiyarka. Don haka wannan ƙa'idar ita ma tana daga cikin ƙa'idojin da suke nuna mana sauƙin addinin Musulunci. Don haka yanzu mutumin da yake da gida da mota hawa, to hajji bai wajaba a gare shi ba in bai samu wani rarar kuɗi ba. Hakanan mutumin da yake da al'amura waɗanda zai iya amfanuwa da su wajen buƙatunsa na yau da kullum, to su ma ba sa sawa hajji ya wajaba a gare shi. Hajji zai wajaba ga mutum ne idan ya zama cewa yana da kuɗaɗe waɗanda suka ƙaru a kan buƙatunsa na yau da kullum. Wannan ƙa'ida ita ma tana nuna mana sauƙin addinin Musulunci, saboda tana koyar da mu irin yadda addinin Musulunci bai matsa wa mutane ba, bai matsa maka cewa sai ka siyar da motarka ka tafi aikin hajji, ko kuma ka sai da gidanka saboda ka yi sadaka, ko kuma wani abu makamancin haka ba. Tabbas wannan yana nuna mana cewa Allah Maɗaukakin sarki ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne domin ya zama rahama ga bayi. Shi yasa wani yake cewa dukkan abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya shar'anta ko kuma ya umarni da shi, to za ka ga ya yi daidai da hankali. Duk abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya hana, to za ka ga cewa ya yi daidai da abin da hankali ya yadda cewa ya kamata a nisance shi. Wannan yana nuna mana girman Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma fa'idojin sanin manufofin shari'a, saboda sanin manufofin shari'a shi zai sa ka ƙara gane girman Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan shi ne abin da ya sawwaƙa a cikin wannan darasi mai albarka na manufofin shari'ar addinin Musulunci. Insha Allahu ta'ala, matuƙar kuna tare da mu, to za ku samu wasu abubuwan waɗanda suke da alaƙa da wannan darasi mai mahimmanci, wato darasin manufofin shari'ar Musulunci. A godiya ta musamman ga gidan TV Wisal Hausa TV wanda yake watsa shirye-shiryensa domin mutane su amfana. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dacewa, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana albarka a cikin rayuwarmu ta yau da kullum. Insha Allahu ta'ala za mu kasance tare da ku a wasu darasan na gaba. Kafin wannan lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا